فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, Haji Muhammadu Barau Mu'azu na biyu, masu girma 'yan majalisar mai martaba Sarkin Sudan, shugabannin wannan ƙungiya na kusa da na nesa, manyan malamai, alaramomi da tajiranmu da 'yan kasuwa, 'yan agaji, social media da gidajen rediyon mu na ciki da na waje, mahalarta wannan tafsir, masu sauraron mu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 6 ga watan Ramadan, hijira shekara 1443, ya yi daidai da 7 ga watan Afriri, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wasalam, shekara 2022. Yan uwa musulmi, kamar yadda bayani ya gabata wani lokaci a baya kaɗan, cewa basarakenmu kuma uba kuma jagoranmu gaba ɗaya, ɗan uwanmu musulmi, ɗan uwanmu na addini, mai martaba Sarkin Sudan, bayan ya buɗe tafsiri na masallacin sarki, zai samu lokaci ya kawo ziyara a wannan masallaci domin mutuntawa da kuma girmamawa ga wannan ƙungiya da kuma jama'a mu gaba ɗaya. Allahu Akbar. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya halarci wannan tafsir kamar yadda kuka gani muna tare da shi. Wannan yana cikin girmama jama'a mu da girmama mu da girmama musulunci ga baki ɗaya. Allah ya ƙara mishi albarka da daraja, kuma Allah ya biya mishi bukatunsa na alkhairi. A yan uwa, tafsirin mu na maraice mana suratul Nahl. Hawa yau muna kan ayata 72. Kamar yadda aka sani, ita wannan sura ta raja'a wurin tunatar da ku alkhairat daban-daban da Ubangiji ya yi mana gabaki ɗayanmu, wadda Allah ma da kanshi ya ce wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ya ce da za a zauna a yi bitan abun da Allah ya yi muku mai kyau, taimako da ya yi muku, a ce za a yi bita a kirge su. Allah ya ce wallahi abin nan baya yiwuwa, sai dai a bata rufe kawai. To a dalilin kai da kanka kayi kirari, ka yarda da cewa Allah shi ya halice ka, kuma kayayyakin da kake more rayuwa da su babu wanda kai da kanka ka halitta, ko da ido ko karin gashi ɗaya ko akaifa, duka Allah ne ya saman maka da su, shi kuma ya saman maka da wasu abubuwan bukatocin yau da gobe, da sheda da jini da bargo da tsoka da sauransu. Baya ga haka ya saman ma iyayenka, kakanninka, ya saman ma iyalinka da zuri'anka, wa haka da. To dalilin wannan abubuwa da Allah ya na taimaka maka wanda bai baka iya kirgi yawan taimakon, to sai ka yi tunani ko ɗan adam ne ya kyautata ma, akwai buƙatar ka sakan ka mishi da kyautatawa. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man sana bikum ma'rufan fa kafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Duk wanda ya maka abin kyau, abin yabo, abin godewa, abin kyautatawa, abin ihsani, fa kafi'uhu, kai ma ka kyautata mai, kai ma ka gode mai, kai ma ka yi mai ihsani. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. In ba ku iya sakan ka mishi da girmamawa ko mutuntawa ko wani alkhairi ko wani ihsani da ya maku, to ku laɓe ɓangaren addu'a, ku roƙi wanda an mai duka shi mai da kanshi, shine huwallah.
Saboda haka in ɗan adam ma ya kyautata ma, an ce ka mayar da kyautatawa. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Babu abin da a sakamakon wanda ya yi maka kyautatawa ka kyautata mai. Alkhairi a mayar da shi da sharri, to ba a san da haka ba a tarihin duniya. Mutum ya yi maka alkhairi, kai ka yi mai sharri, bai cikin kundin tarihin duniya gaba ɗaya, ɓangaren musulmi da ɓangaren kahirci. To ballantana Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shi yasa yake karanta muku ni'imomi ga waɗanda kun sani amma kun manta da cewa suna cikin ni'ima. Ya fito muku jiya, sai gashi an yi mana magana akan zuma da abin da ya rataye ga zuma da amfanin da take yi mana na likitanci da sauran abin nan fawa'id na fa'idojin zuma. Shine yau in Allah ya da za mu ci gaba da jin abin da sura take tunatar da mu ga ni'imomin Allah don ya ba mu dama mu bauta mai shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Ikira.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا.
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Ja'ala bi ma'ana khalaqa. Subhanahu wa ta'ala shine wanda cikin iyawa ce da iko ne. Kun ga ga wata ni'ima. Wace ni'ima ce? Allah ya sanya ku nau'i biyu, maza da mata. Da Allah ya bar mu maza ɗaya na, wallahi da an yi dambe. To wa zai yi miya, wa zai dafa tuwo, wa zai share ɗaki? Sannan da Allah ya yi mata ne duka mu zalla, wa zai hau kwano ya buga katako, wa zai tura mota, wa zai yi noma, wa zai yi faskare, wa zai yi aikin ƙarhi ya kawo abinci? Da ufa talib wal matsalo. Don haka wa zai ɗau ciki? A ce ka ƙaddara duk maza ne a duniya, kai yanzu namiji in ya ɗau ciki, don Allah, ka san ranar aihuwa sai an garaki wallahi. Ashe ni'ima ce aka yi ku da jinsi ɗaya amma mabambantan ɗabi'a. Mutum na da fawa da ƙarfin jiki na leadership, na shugabanci, kazar-kazar, ya hau ya faɗi ya sheƙa ya biɗo. Ita kuma sai Allah ya hore mata gyarawa. Ba ta da ƙarfin biɗowa amma tana da iko, tana da fasahar gyarawa. Yaro kaɗai ɗan ƙarami ɗaya an ka aihoi an ka miƙo maka shi yini guda, wallahi sai ya ishe ka. To amma ita sai ta haihi yaro biyu ko uku, wallahi ta san wanda za ta tasarrufat nasu, ta riƙa su, ta san yadda za ta yi dubaru. Ranta bai ɓaci, ta ci kwalliya ran sallah, ta yi ado, ta yi wanka, ta yi komi, ta ɗauko ɗanka ta goya. Ci kwalliya gaba ta ko gama jin ta yi kwalliya ba, wallahi sai ya zuba mata zawo. Sai ta ce, "Eh, ɗanka ka iya lahani," iyaka abin da ta kawai ke. Amma inda kai na sai ka ce ga ɗan iska. Kila ma zungure shi za ka yi ya ƙara kuka. Saboda ka hikima ta subhanahu wa ta'ala, voice na kuma murya sai ya caccanza tsakaninku. Aka sa musu muryansu mai laushi har da ɗan wani tajawidi tajawidi. Kai kuma aka yi maka murya wa da kasan icce. Kai! Amma ya canza ta yi magana da nishaɗi da sauransu. Kai aka yi ka baka buƙata ado, ci keke da kai wala da kayi wanka ka kawo hula sai ka yi kyau. Ita ko sai ta barbada goshi, dangwala goshi da lebe, ta zuba jagira, ta duba madibi, ta ga wanga bai ba ta jawo wanga ta, sai ta yi minti 30 tana dage-dage kafin ta birge. Saboda haka subhanahu wa ta'ala cikin rahama shi ne da ikon shi ya samar da ku jinsi biyu, nau'in jinsi ɗaya amma nau'in halitta guda biyu. Wannan yana cikin ni'ima. Ko ita kaɗai Allah ya ce ya bi ka bashi ka biya, ina za ka samu kuɗin da za ka biya Allah? Sai ce,
وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Ɗauki dai na biyu tukun kaɗai, waje alalakum Min azwajikum albanina. Ubangiji cikin rahamashi a ƙarƙashin su waɗannan mata sai sanadin samun muku da zuriya wa fadata da kuma jikoki. Shine mai tafsiri, mai sharhin tafsiri ya ce ai jika wata irin halitta ce mai gaggawa shi makaka ne ko kaka ce wani abu na alkhairi. Kaga haihuwa biyu, ka aihi ɗiya, ita kuma ta aihu, duk dai ɗiyanka ne. Rubama jikanka ya yi maka amfanin da ɗan cikinka bai yi maka ba. Rubama wanda zai auri ɗiyarka ya amfane ka da abin da ɗanka bai yi maka ba. Alkhairat dama da hagu. Ku diba ran da mutum zai kwanta asibiti, ka ga gado an cika mutum 20, sai likitoci sun zo sun ce don Allah wasu su rage don Allah ya huta. Saboda mi? Ga naka ‘ya'ya, ‘ya'yan su ma sun yi aure, ga sarakunan mata sun zo su gaida kai, ga ‘ya'yanka mata su kuma ga sunan, ga jikoki an taru. Da ka nisa a zo a lalabi jikinka a ji me za a yi ka dai samu lafiya, kowa addu'a yake. Haka nan taimako a cikin gida, ɗiyanka su kai ka nemo wa kanka cikin ikon Allah, ‘ya'yanka su nemo ma, sannan jikoki su nemo su maka alkhairi. Wani ma direba ne, jika ne ke tuƙa shi, jikan kana tausayin ka kila sama da ɗan da ka haifa. Dukkan su kowane na tunanin shi kawo maka alkhairi. Duk wannan ta ƙare, kuma masu auren 'ya'yanka kuma su ma su yi rashin a gidanka, sarakunai su kawo abinci, su kawo maka abubuwa. Kamar kadibaran sallah, sai an kira mu an zo a gwada mana irin yawan kwanukan abinci da aka kawo. Wannan jikan ya kace wance, wannan ɗanka ne wane, wannan kaza, haka ake ta kawo. Wannan maƙota suka yi kwanon abinci ran sallah, za ka gani da kusan kwano 30 daban-daban. Duka mutane ne, kowane ya kawo gashi nan abincin tuwon sallah. Saboda ka haihuwa riban ta kenan. Shi kuma wanda bai aihu ba, shi ko sai a sakan kamai da aljanna. Cikin aljanna akwai mata wa'yan na duniyan da ba su haihu ba, akwai wuldanul mukhalladu, ya'ya kuma waɗanda suke halittan Allah ne ba su rayu a duniya ba, ko kuma a tafsiri na biyu wanda Allah ya ga dama ya samar da su a cikin gidan aljanna. Sannan na ƙarshe ya ce
ورزقكم من الطيبات.
Kuma duk an yi an ƙare, warazaqakum min at-tayyibat. Ubangiji ya azurta ku da daɗaɗen abubuwa, naman shanu, naman raƙumai, ga madara da nono, abin nan nage daɗi 10, sannan ga tumakai, ga awakai, ga kaji, ga tsuntsaye, ɗawus, ga talo-talo, ga naman tantabara 'yan shila, cikin nama ma ga kawo tail, kawo leg, kawo head, kawo kaza. Duk cikin cikin dabban kuma gashi abinci nau'i daban-daban ya saba ma na waje wurin ɗanɗano. Zuciya ɗanɗanonta daban, sannan hanji nashi daɗi daban, babban hanji daban, ƙaramin hanji daban, ga na abin nan liba, anta ɗanɗanonta daban, ga saifa, ai ga abubuwa da yawa. In an fito waje kuma ɓangare daban-daban gashi an shishirya ma. Dukkan shi babu wanda ka biya kuɗi aka yi a duniya, dukkan su babu wanda kamfanin ka ya kera. Kai kanka a jikinka ga nau'in abubuwa da yawa na more rayuwa. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya ce wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya azurta ku da dadaden abubuwa, ga 'ya'yan itace, ga gwaba, ga lemu, ga ayaba, ga abin nan kankana an tara. Wani malam abin gwanin sha'awa, wata kankana in ka sha sai ka yi tsammanin shuga an ka jika an ka zuba mata. Wannan halitta ce na Allah kawai subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wannan yana buƙatar godiyanku, yana buƙatar tauhidi, yana buƙatar imani, yana buƙatar musuluncinku ya zama musulunci na gaskiya. Sai kuma ya ce
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
yanzu saboda Allah, in banda cin amana, in banda zalunci, afa bil batil yu'minuna, da ƙarya za ku dawo ku yi imani, ku bar abin da a gaskiya. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, sai ku bar ni'imar Allah, ku kafirce ma ni'imar Allah.
Allah ya yi maka tuwo, ya yi maka hura, ya yi maka ruwa, ya yi maka tsaki, ya yi komai a kanka. Diba ka ga tsarin jikinka ma karan kanshi, kana da ido kana gani, wani bai da ido bai gani. Kana da kunne kana ji, wani bai da kunne bai ji. Kana da harshe kana magana, wani bai da iya magana. Kana da kafa, wani bai da kafa. Kana da hannuwa, wani bai da hannuwa. Kana da hankali, wani mahaukaci ne. Kana da abinci, wani na jin yunwa. Kana da mulki, wani talaka ne. Kana da kuɗi, wani bai da ko gere ko sisi. Duk sai Allah ya gama waɗannan ayyuka. Yanzu ka ɗauki abin nan ɓangaren daular Sudan. Daular Sudan rage mata ƙarfi aka yi. Ku je ku nemi tarihi abin da ake ce ma daular Sudan. To ko yanzu kaɗai bakin iyaka a ce daular Sudan, local government nawa gare ta? Faɗin ƙasa, wurin noma, wurin kiyo, wurin kamun kifi, wurin sana'a, yan boko nawa gare ta, sojoji nawa gare ta, yan sanda nawa gare ta, malamai nawa gare ta, tiƙa-tiƙan ƙattin mutane nawa gare ta, ƙabila nawa gare ta. Dare guda Allah ya ruguzar da su, ya ce mai martaba kai ne sarkin Sudan, kai kaɗai ko tsauna ba kai ba wallahi. Amma ban da iko in hau kujerar ka in iko, ba a yi min jiniya, ba ni da iko in ce a yi nan a yi can. Sannan kuma ku yi tsafi, sannan kuma ku yi shirka, sannan kuma ku yi duba, sannan ku ƙi sunna, sannan ku yi bid'a, sannan ku bar Allah. La ilaha illallah. Wallahi abinci nauyi ne ga mutum Allah shi maka ni'ima. Ka dawo ka gode ma wani Allah ba Allah ba. Ka dawo kana jin tsoron wani Allah ba Allah ba. Don haka abinda as solution shine bauta ma Allah shi kadai. Mutum ya bauta ma Allah, ya rungumi aqidar sunna, ya bar tsahi, ya bar komai. Ubangijin da ya iya dubara da ya ɗauko ka ya baka sarauta. Kai, malaman tsibbo sun ji kunya wallahi. Ta yaya lokacin da za a tsara sarauta, me yasa Abubakar Giro bai gadi sarauta ba? Saboda Allah bai tsaro family na a haka ba. Yaya wanda ya gadi sarauta ya zo ya nema ya rubuta Allah ya bashi, sannan kuma lokacin nan ne malamin tsibbo zai zo wai bari shi ma aiki don sarauta ta tabbata. A to ko baka gadi sarauta ba, in ɗan sarki kake, ai matsayinka a gari daban yake da wanda ba ɗan sarauta. Ko baka hau mu kujerar mulki ba. To shi ko tsibbo aka yi ka zama ɗan galadima? Tsibbo aka yi ka zama galadiman Kwantagora? Tsibbo aka yi ka zama sarkin yaƙin Kwantagora? Shi ko tsibbo aka yi ka samu wani mulki daban? Ya salam. You should worship only one God, Allah. The most merciful, the most gracious. He begets none, and none was he begotten, and there is no comparable one to Allah. Wajibi ne mutum ya san akwai Allah, shi ke da sama, shi ke da ƙasa, shi ke rayawa, shi ke kashewa, ya yi maka kyauta, ya ware ka a cikin al'umma kai kaɗai ne. Ya Islam, a dibi ɗan mace guda a ce shi ne gwamna, duk kuɗin Niger shi ke juya su, duk security Niger shi ke da izinin juya su. In ya baka ka ba su, in ya hana ka, ka hannu. Babba ne, alhali ko wan bulo sabin ɗaya kana iya mai shuhadi wallahi. Haka Allah ya ciro ka, ya yi maka headmaster a primary school, classroom teacher, ya fi ka English, ya fi ka mathematics, ya fi ka science, ya fi ka biology, amma kuma kai ne headmaster. In an zo assembly, kai za ka yi addressing, ko kuma ya yi ka provost. Cikin lecturers ɗin nan, wallahi wani ya fi ka ilimi, ya fi ka shekaru, amma dai daɗa koya dai kai ne dai provost. Haka director a polytechnic, kai ne shugabansu. Haka VC, vice chancellor, kai ne shugabansu. Haka nan commander, haka uban ƙasa, haka hakimi, haka shugaban ƙungiya, liman, hadda mai martaba bai dukawa sai liman ya duka. Kuma ga liman, ga liman, busasshen liman. Amma Allah sai ya bashi nashi iko in an gama ikama. Har da ladan ya yi ladabi. Mai martaba ma shiga sahu ya shiga sahu, gyara kafa ya gyara kafa. Jiya muka yi wa'azi da dare a wurin tafsir, yarinya na son ta zo ta musulunta, ina son in karantar da General Barau.
Janar Sule Barau ya zo da wani generals kuma su ma manyan sojoji. Yana zuwa sai aka faɗa mai a kunne yarinya za ta zo ta musulunta. Sai ce kai tashi daga gaban idon tashi kai. Sai ya tashi ni bai lalle yadda ya ce koma can. Sai ya zo a ci ƙara gaba. Sai wani general na kusa da shi sai ce to kai, ya ce a wala ka zama malami ga hukuma ne. Yarinya ta zo kusa da mun kan musulunta ta karɓi musulunci. Na ce to janar yanzu dawo yau ka gane ba janar kai. Saboda haka nan mu haƙƙin mu gaya muku qala Allah qala Rasulullah. In muna kan littafin Allah ba mu ganin ku da mulki, muna ganin ku matsayin bayi, domin abin da muke fassara magana Allah ne. Don haka sai ku yi haƙuri sai.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Wa ya'buduna min dunillah, suna bautan wani Allah ba Allah ba. Kalmar min dunillah abin da take nufi duk abin da iko ne da matsaya ce bai kai Allah. Shi yasa aka zo da lafazin min duni, abin da bai kai shi ba, min dunillah. Kuma duniya ga baki ɗaya hadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wallahi yana cikin min dunillah. Mala'ika Jibrilu yana cikin min dunillah.